Sanata ikon Allah ne, dan madami ban raina ba. Abinda kake wa Kaura, waye zai ce bai gode ba? Ya dan madami na farko, ƙarshen ka ba za ta yi muni ba.
Dubban magoya bayan jam'iyyar APC ne da kuma masoya maza da mata suka fito domin tarban Sanata Sahabi Ya'u Ƙaura domin nuna soyayyarsu wajen taron gangamin yaƙin neman zaɓen Sanata Sahabi Ya'u Ƙaura karo na huɗu. Da isar sa mai girma ɗan takarar Sanata Sahabi Ya'u Ƙaura ne aka gayyaci shugaban jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, wato Alhaji Tukur Ɗan Fulani Mai Katako, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa, inda ya yi jawabi ga mahalarta taron.
Ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar APC, Alhaji Tukur Ɗan Fulani Mai Katako. Wannan sako, 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara, ciyaman na fati ya ce a gaya muku jam'iyyar APC ta tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa a halin da ake ciki yanzu mai suna Ahmad Tinubu, Najeriya. Jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta tsaye da 'yan takara guda uku na sanatoci. Akwai na sanata na yamma, akwai sanata na tsakiya, akwai sanata na wannan arewacin jihar Zamfara. Jam'iyyar APC ta tsaye da ɗan takarar gwamna da 'yan majalisa ta yi na wannan jiha gaba ɗaya. Bisa ga wannan dalili, shugaban jam'iyyar APC na wannan jiha ya umarci mu sanar da duk ɗan jam'iyyar APC ko ina yake, ciki da waje na jihar Zamfara, ya tabbatar da kalma guda, jam'iyya APC. Duk wanda ke bayan wannan jam'iyya kuma yake tunane saɓanin tunanin jam'iyya, daga yau ana sanar da shi ya canza, ya mai da tunane mai ɓangare ɗaya, alƙibla ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya.
Bayan kammala jawabinsa ne sai aka gayyaci tsohon shugaban jam'iyyar ta jihar Zamfara, Alhaji Lawal M Liman Gabɗan Ƙaura, inda ya bayyana farin cikinsa bisa ganin dandazon magoya bayan jam'iyyar da ke yankin sun halarci taron.
Yan uwa, kamar da kuka ji, wannan taro abun farin ciki ne, kuma kamar da muka yi bayani da mai daraja gwamna da dukkanin shugabannin da muke da su, su yarda da wannan sulhu da aka samu. Wannan abu ya tabbatar da cewa wannan tafiya ta zauna, kuma Zamfara ta samu matsayin da ya kamata samu. Muna roƙon Allah shi ƙara ɗauka wannan yanki namu. Allah ya taimaki jihar Zamfara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Daga kammala jawabinsa ne tsohon sanata a yankin, wanda ya lashi takobin yin takara daga baya ya zubar da makaman yaƙinsa domin goya ma Sahabi Ya'u Ƙaura baya, wato Alhaji Tijjani Yahaya Odi, ya tofa albarkacin bakinsa.
Ina yi maka murna da Allah ya ƙara baka dama da kake ƙudurin ka koma majalisar dattawa karo na huɗu, kai ne na farko a jihar Zamfara. Wannan dama da Allah ya baka ta biyo bayan sulhun da Allah ya sa aka yi. ‘Yan uwanka waɗanda suke wata tahiya daban, Allah ya haɗa kan suka zama abu guda. Wannan shi yasa yau, kamar yadda faɗi kwanan baya, duk wani wanda ya taɓa yin gwamna a jihar Zamfara yana goyon bayan ka yau. Wanda duk ya taɓa sanata a jihar Zamfara, inda yana da rai, to yana goyon bayan ka yau. Da 'yan majalisa da duk wanda ya taɓa zama shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara wanda yake da rai, shi ma yana goyon bayan ka. Wannan abu ne wanda Allah ya aiko, kuma kowa ya yarda da shi.
Ina alfahari, ina bugun gaba da cewa ni Tijjani Yahaya Ƙaura, wannan shine karo na biyu da na ce ina son yi takarar sanata. Jama'a suka ce in ban ma ko bai musu ba saboda kai yayana ne kai.
Mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Alhaji Mahmudu Aliyu Shinkafi, wanda shine shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓen Sanata Sahabi, ya bayyana nasarori da sanatan ya samu lokacin jagorancinsa.
Sanata Sahabi ya yi abubuwa masu yawa, kun sani. Ya yi a Ƙaura Namoda, ya yi Birnin Magaji, ya yi Zurmi, ya yi Shinkafi. Abubuwa manya-manya da ƙanana. Na fannin ilimi ya yi makarantu da yawa, kuma ya taimaka wajen ba da scholarship. Na kiwon lafiya, wajen health kenan, ya gina asibitoci da yawa, kuma ya taimaka ma marasa lafiya da yawa. Kana na fannin tattalin arziki, tun wajen shekara 20 ya ba da motoci, ya ba da injima na niƙa, ya ba da jari da kowane irin taimako ake na taimaka na tattalin arziki. Ya yi ko bai ba? To shi da sa kuma gashi zai sake dawowa, kuma kun yadda already zai sake dawowa insha Allah. To a daɗe ana yi, a daɗe ana yi, a daɗe ana yi. Sahabi Ya'u ya yi, ya yi, ya daɗe yana yi, mai gaskiya ne shi. Saboda haka Sanata Sahabi Ya'u, Sanata Sahabi Ya'u, wane ne ya yi wannan hanya daga Gurbin Bole zuwa Kasuwar Daji? Waye hanya daga Shinkafi zuwa Shanawa? Wannan cikin Birnin Magaji hanyoyi waye? A nan Ƙaura waye? A Birnin Magaji waye? To muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abubuwan da mutum ya yi ba a ƙare su, ba asirce ake siyasa ba. Siyasa ana yin ta a bayyane, in kai za a sani, in ba kai ba ba a ƙarya. Yanzu da nace an yi, aka ce ya yi, ina ƙarya ne ba za ku shaida ba. Sahabi Ya'u ya yi, an shaida. To duk mutanen da suka taru nan 'yan siyasa ne, waɗanda idan aka koma gida, a je gida-gida a gaya ma jama'a, zaɓe bai kai kwana 100 ba, saura wata 2 da rabi. To ku koma gida, maƙwabta, maza da mata, makarantu, duk inda mutum yake, da maza da mata da matasa, ran da za a zaɓe kowa zo da zaɓin kakan shi ya zaɓi Sahabi Ya'u.
Daga bisani sai aka gayyato ɗan takarar sanata Alhaji Sahabi Ya'u, inda ya zayyana ƙudurorin da yake da su idan ya sake ɗarewa kan karagar jagorancin al'ummar yankin.
Shi da addini. Don haka magoya bayan jam'iyyar APC, mu gwada ma duk wanda yake wata jam'iyya a Zamfara, to APC fa tana nan da ƙarfinta, kuma kallo ne ta kai, kuma ran da za ta laƙume shi yana zuwa da yardar Allah. APC!
Nasara!
APC!
Nasara!
APC!
Nasara!
Najeriya!
Sai Tinubu!
Najeriya!
Sai Tinubu!
Najeriya!
Sai Tinubu!
Zamfara!
Sai Nono!
Sai wa?
Nono!
Ban jiya ba.
Sai Nono!
Zamfara!
Sai Nono!
Zamfara!
Sai Nono!
Domin ya kamata in tambaye ku game da kaina. Ina ganin
Zamfara ta Arewa!
Zamfara ta Arewa! Zamfara ta Arewa! Zamfara ta Arewa! Birnin Magaji da Ƙaura! Zurmi da Shinkawa!
Zurmi Shinkafi! Zurmi Shinkafi! Zurmi Shinkafi! Ƙauran Namoda Birnin Magaji! Ban jiya ba, sai wa dukkanin sauran 'yan majalisarmu na jiha, sauran 'yan majalisarmu na jiha, a saurara, a saurara, wanda dukkan muna mun san su, dukkan muna su an kusa da al'umma. Ina tabbata maku cewa APC sai ta jinjina su, ta yarda da su, sa'annan ta amince muku ku zaɓe su. Za ku zaɓe su, za ku zaɓe su, za ku zaɓe su. To APC sak. Jama'a, jama'a, ban tsaya nan a yau don in yi jawabin siyasa ba. Abin da ya kamata in yi a yau shine godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma, don Allah a saurara, don Allah a saurara. Abin da ya kamata in yi a yau shine godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da nuna alhini na a matsayina zaɓaɓɓen ɗan majalisa bisa ga abubuwan da ka afkuwa marasa daɗi a wannan jiha tamu da wannan yanki namu. Farko, ina miƙa ta'aziyyata ga dukkan bayin Allah da suka yi shahada cikin halin da muke ciki. Allah Ubangiji ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya masu rahama, Allah ya sa su huta. Wanda duk ya samu kansa ya rasa rayuwarsa a cikin irin wannan yanayi, to babu shakka ana mashi kyakkyawan zaton shahada. Mu da muke nan, idan Allah zai karɓe mu cikin shahada, za mu so ko ba za mu so ba? Ni wallahi zan so Allah ya karɓe ni cikin yanayin shahada Allah ya tashi. Idan haka ya shirya, to Allah ya tabbatar mana da shahada. Abubuwan da ke gudana, kamar yadda mai girma gwamna, tsohon gwamna ya ce, shi ne ba abubuwa ba ne waɗanda a jihar Zamfara kawai suke afkuwa. Abubuwa ne waɗanda duk Najeriya, kai ba ma Najeriya ba, yanzu wani abu ne wanda Allah ya aiko na jarabtar mutanen duniya. Ba gaira ba dalili yaƙi ya ɓarke, ba gaira ba dalili rashin fahimta ta shiga tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, ba gaira ba dalili rashin fahimta ta shiga tsakanin maƙwabci da maƙwabci. Wannan abu sai ya yi muni, ya zo ya zama hitina. To wannan shi ne yake afkuwa a wannan jiha tamu ko Najeriya. Mu sani abinda duk Allah ya shata ma bawa sai ya afku garai, kuma tilas ne ana sa ran musulmi ya karɓi ƙaddara da mai daɗi da marar daɗi. Ba mu fi ƙarfin jarabawa ba, jarabawa ce Allah kai muna. Allah muna roƙonka, ka ƙaddare mu da cin wannan jarabawa, ka yaye muna wannan masifa, ka kawo muna ƙarshen wannan masifa. Allah, waɗannan mutane idan suna da niyyar bari, Allah ka taɓa zukatansu su bari. Allah ka ba mu ikon mu yaye musu. Allah, idan akwai laifi tsakaninmu da su, Allah ka ba mu ikon su yaye. Kuma kamar yadda shi mai girma tsohon gwamna ya ce, wannan al'amari kusan ya taƙaita kuma ya zo ƙarshe da izinin Ubangiji. Mun san abin da gwamnati ke yi, Kuma mun san abin da take ƙoƙarin yi, abin ne ba a cewa a ɗauke shi yadda ake so take, don in an kai haka abin zai yi muni. Abin da ake so, Allah Ubangiji cikin hikima ta ya kawo ƙarshen wannan abu cikin hikima. A jama'a, kamar yadda na ce, na tsaya nan domin ni har yanzu zaɓaɓɓen wakili ne, kuma har yanzu na dawo ne domin neman yadda ku. To ba na ta zani maku ba, zan baku da hankalinku, ku auna ku gani, shin na cancanta ku mai da ni karo na huɗu ko ban cancanta ba? Na cancanta ko ban cancanta ba?
Ka cancanta.
Dalilin da nake neman cancanta ku shine iyaka aikin wakili shine ya jajirce wa wakilci jama'a. Allah ya bani iko da dama da yadda kai na yi abin da an bisa kai, domin na nemo ayyuka na alheri manya-manya na kawo a wannan yanki. Na tashi cikin majalisa na kare haƙƙin wannan yanki. Na bi ku girma da arziki, na maku biyayya ko ban maku biyayya ba? Na maku biyayya ko ban maku biyayya ba? To abin da ake so ga wakili, ya daraja mutanen shi, ya mutunta su, ya sa su gaba, ya yi musu abin da yake hangen mafi yawansu suna da buƙata. Ban isa in arzika kowa ba, ban isa in wa kowa abin da yake so, ban isa in ce ina cikin zukatan kowa akan suna so ba. Amma dai cikin hikimar Ubangiji da ba mu ikon mu daidaita al'amura, ya sa mun yi abubuwa waɗanda in Allah ya so, duk inda muka shiga za mu ɗaga kanmu, kuma duk inda muka shiga, insha Allah za mu iya ɗaga kanmu mu ce muna tare da al'umma. Kuma alhamdulillahi, wannan rana ta yau ta nuna cewa muna tare da al'umma. Mai girma gwamna, ina son ku sani cewa da ni da duk wanda a wurin ba wanda kun ga gani nan bisa wannan wuri, to sahibi ne na mai daraja gwamna, abin yadda ne na mai daraja gwamna, abin amincewa ne na mai daraja gwamna, kuma mu maƙaunata masu ƙaunatar mai daraja gwamna. Don haka, bisa ga muna jam'iyya guda, da so da ƙaunar da ke tsakanin mu da shi, da sanin abubuwan da ke gudana, muna faɗa maku cewa halin da muke ciki, ba mu da wani abu wanda ya yi tabbatar da jam'iyyar APC ta koma gidan gwamnatin jihar Zamfara.
Shugaban Majalisar Dokokin Jihar ta Zamfara, Alhaji Nasiru Mu'azu Magarya, a lokacin taron ya yi kira ga al'ummar jihar Zamfara da su fito kwansu da kwarkwatarsu a lokacin zaɓe domin yi ma jam'iyyar APC ruwan ƙuri'u.
Sani an yi sulhu ya zama alkhairi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ambata. Sulhu alkhairi ne, sulhu alkhairi ne, sulhu alkhairi ne, sulhu alkhairi ne. So ina kira ga wannan yanki da su nemi dattijo akan abubuwan da ya yi, ba sai mu ambace su ba, domin distinguished Sanata Sahabi har inda babu al'umma da yawa ya shi ayyuka. Jiya nake gani wani ya rubuta cewa ya ga wani wuri da hanyar kawai jakuna ake bi da ita ana kawo abun gona, yanzu an yi titi har inda jakuna ke bi, in ji Sanata Sahabi Ƙaura. Babu inda aka kawo titin da inda hanyar da ya kamata jakuna su bi a Najeriya sai ga wakilcin dattijo distinguished Sanata Sahabi Ɗan Madamin Ƙaura. Don haka mu hito kowa da kowa mu goya ma wannan jam'iyya ta APC baya, mu zaɓe ta tun daga ɗan takararmu na shugaban ƙasa har zuwa mai girma gwamnan Zamfara, His Excellency Dr. Bello Matawallen Maradun, har zuwa sanatocinmu guda uku,
Tsohon gwamna Sanata Marafa da dattijon arziki da sungu Sanata Sahabi Ya'u Ƙauran Namoda da 'yan majalisar tarayyar mu guda bakwai da muke da su a jihar Zamfara da 'yan majalisar dokoki mu 24 da APC ta tsaida a jihar Zamfara. Na sake maimaitawa, zan sake maimaitawa cewa ka bar gidan Gwamna Matawalle, ka bar gidan kowa Gwamna Yari, ka bar gidan Alhaji Sanata Marafa, ka bar gidan Aminu Jaji, ka bar gidan Mamuda Shinkafi, ka bar gidan Yarima, gidan ubawa za ka je? Babu gidan da za ka je sai wannan gidan. Babu gidan za ka je don wani da ke wannan abu. Don haka Allah saka ma kowa da alheri. Mun haɗa kanmu, mun zama abu guda, babu bambanci ga huskokinmu, kowa ya tabbata. Allah mai da kowa gida lafiya. Allah saka muku da alkhairi. Shugabanninmu, Allah saka muku da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ƙarshe, sanannen ɗan siyasar nan Alhaji Sani Abdullahi Shinkafi ya jinjina ma ɗan takarar bisa ƙudurorin da yake da su ga al'ummarsa.
Za a nuna maka muhimman ayyuka na raya ƙasa da Sanata Sahabi Ya'u ya yi. Idan ka je a ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi, akwai tituna da dama waɗanda tun lokacin Premier Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, aka so a yi su, amma Allah ya kawo mana jajirtaccen sanata ɗan kishin Zamfara ta Arewa ya aiwatar mana wannan ayyuka. Kowa ya sani ya yi ƙaura hanyar saka jiki, kusa ai hanyar saka jiki bayan da za a yi mutum ya wuce wajen nan. Tun lokacin Sardauna Ahmadu Bello aka yi alƙawarin hanyar nan ba a yi ba. Lokacin Shagari ba a yi ba, lokacin mulkin soja ba a yi ba, amma da Sanata Sahabi Ya'u Ƙaura ya je ya yi wannan ayyuka na raya ƙasa. Saboda haka ina kira gare ku, idan lokacin zaɓe ya yi 25 ga watan Fabrairu shekara ta 2023, a jefa ma jam'iyyar mu ta APC, APC, APC. Da sanatocinmu da reps namu da shugaban ƙasarmu da gwamnanmu. Ina son ƙara ja hankulanku, duk da yake ba ta ina son ƙara ja hankulanku da ku sani da ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji da Ƙaura da Shinkafi, mun riga mun yi mubaya'a, ba mu san kowa ba sai Sanata Sahabi Ya'u 2023. Ba mu san wanda a gwamnan mu ba Zamfara ba sai Dokta Bello Matawallen Maradun.